Fuska Uku, littafi na biyar. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Fuska Uku, littafi na huɗu, na shigo na biyar, wanda a halin yanzu kam labari dai ya gama ɗaukan zafi da rikicewa. Kuma yanzu fa aka fara labarin. Kasancewar labarin Fuska Uku yana da matuƙar yawa, ta iya yiwuwa ya kai ni 20 ko da biyar ko 30. To gani nan dai kawai. Babu abin da zan ce sai dai in ce tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, a littafi na huɗu mun kwana ne daidai inda wayanta ya faɗi, wannan bawan Allah ya ɗauka ya haɗa mata ba tare da ta ga fuskan shi ba. Daidai lokacin da ya gama haɗawa ya ɗago ne suka yi ido huɗu, bugun ƙirjinsa ya ƙaru. To waye shi? Me yasa take jin bugun ƙirjin nan da faɗuwar gaba? Amsar na nan a cikin littafin ɗin. Fuska Uku, littafi na biyar. Mu je zuwa. To alhamdulillah, a littafi na biyar ɗin za mu ci gaba daga nan inda muka tsaya. Wannan kenan. Murmushi ne kwance a kan fuskarsa, yana duban ta yadda ta yi saƙaƙe tana duban sa baki ɗaya ta yi nisa a duniyar kallon wannan gurgun da yake zaune a kan kekensa na gabanta. Muryarsa ta ji yana faɗin, "Gashi." Ya ƙarishe yana mai miƙa mata wayarta. Saurin saita kanta ta yi ta sa hannu ta amshi wayar ɗin haɗe da ƙaƙalo murmushi akan fuskarta. "Na gode bawan Allah," ta faɗi haka still murmushi na fuskarta. Shi ma murmushin ya kana ya ce, "Babu komai, ki dinga kula saboda wayoyi irin naku faɗuwa ƙanƙani suke samun matsala, ga tsadan gaske." Yana faɗan haka ya soma tura kekensa da niyyar barin wajen. Yadda ya maganar cike da kulawa ne ya sanya ta sake dubansa tana mai juya wayar hannunta. Da sauri ta bi bayansa bayan tana faɗin, Na ce ba." A hankali Junaidu ya karkato kai da dubansa gare ta, murmushi ne a fuskarsa. Kana ita ma haka ta ce, "Na gode sosai fa." Dafe bakin sai yana ɗan murmushi kana ce, "Babu komai fa." Zai so mu tafiya Nana Asma'u ta sake tsaye da shi da faɗin, "Tare da kai aka yi taron nan ga baki ɗaya?" Ta tambaye shi tana dubansa. A hankali jinjina mata kai ba tare da ya furta mata komai ba. Cike da mamaki ta ce, "To ya aka yi ban ganka da wani kyauta ba? Ko kai baka iso ba ne baka karɓi naka ba?" Junaidu ya yi murmushi sannan ya ce, "Karfa ki damu Mrs. Na kyautar da nawa ne wadda ya fi ga wadda ya fi ni buƙata. Da ina da hali da na yi makamancin abin da na ga kika yi domin taimaka ma 'yan uwanmu masu larura irin tamu. Sai dai duk da haka na gode wa Allah da ya bani ikon halartar wannan taro da kika gudanar. Na ji daɗi sosai kuma na yarda akwai sauran mutanen kirki a duniyarmu." Asma'u ta sake bin sa da kallon mamaki, ashe dai akwai mutane irin ta da yawa. Lokaci guda ta sakar masa murmushi kana ta ce, "Niyyarka na alkhairi Allah ya biya ka. Idan ba za ka damu ba, ina son sanin sunanka, sannan ina so ka yi rijista da foundation ɗin nan nawa, please." Junaidu ya ɗan sake murmusawa yana duban ta yadda take magana, alamun ta gaji da tsayuwa saboda laruran kafarta. Kana ya ce, "Da alama kin gaji da tsayuwa ba." Gyara zaman mayafinta ta yi na dogon rigan nan. Ta ne ɗan waige-waigen da za ta hango abin zama, nan ta hango wata kujera daga can gefe. Cikin ɗingishi ta nufi kujeran. Amma kafin ta ƙarisa ga kujeran, Junaidu ya isa ya ɗauko mata kujeran. Ta bi shi da kallon mamaki, fuska da ɗauke da murmushi. Gyara zaman kujeran kawai ta yi tana mai furta kalmar godiya. Kana ta zauna ga bisa kujeran nan suka fuskanci juna. Ta gyara zaman gelenta, iska da ke faman fifita, ta ce, "Ina sauraron ka, sanar da ni sunanka." Junaidu ya sauke hular sanyin da ke kansa. Fuskarsa ya bayyana sosai, wadda hakan sai da ya sanya Asma'u sabon faɗuwar gaba ba kaɗan ba. Tabbas ya lura da hakan, kuma da biyu dama ya haka, ya san dalilinsa na yin haka. Sai da ya ɗan kanne ya miƙe sosai a cikin keken nasa ya soma faɗin, "Sunana Junaidu. Sai dai rijista da foundation ɗinki ne ban san ko zan iya yi ba." Junaidu ta maimaita sunan a hankali kana ta ci gaba da faɗi, "Da Allah kar ka yanke hukunci cikin gaggawa, ka yi shawari ko za ka iya rijista da mu, please. Mutane irin ku muke buƙata a wajen nan, please Junaid." Sunansa da ta ambata ƙarshen kalamanta sai da ya sanya masa ya ɗago idanu ya dube ta. A hankali ya saki murmushi kana ya ce, "Shikenan, Zan yi yadda kika ce, Mrs., zan yi shawari. Asma'u ta yi murmushi cike da jin daɗi, kana ta ce, "You can call me Asma'u, Onana Asma'u, a haka take ake kirana a gidanmu." Junaidu ya ɗan murmushi ganin yana kallonta yadda take da kyau, komai nata easy. Ba zai masa wahala ba. "Ok, Asma." Kallonsa ta yi, jin sunan da ya kira ta da shi wadda babu wadda ya taɓa kiranta da shi, Asma. Ta maimaita sunan a hankali, tabbas sunan nan ya mata daɗi. Ganin kallon da yake mata ne yasa ta yi ƙasa da kanta. Bugun ƙirjinta ya mugun ƙaruwa. Sun shafe kusan minti guda a haka ba wadda ya ƙara magana, sai suka jiyo muryar Ayya tana faɗi, "Haba ‘yar albarka, ina kika shige ne? Ina ta neman ki, hankali na a tashe." Ta yi saurin miƙewa ta yi nufi wurin Ayya tana faɗin, "A'a ‘yar tsohuwa ta, I'm sorry, gani nan ai anan. Na faɗa miki kar ki damu, babu abin da zai taɓa ni. Ba zan ɓata ba, dole zan damu mana. Tun ɗazu ni da Lare muke neman ki, lafiya kika zo nan kika zauna?" Sai a lokacin Nana Asma'u ta juyo a yadda ta bar Junaidu a zaune da niyyar ta gabatar da shi ga Ayya. Wayam ta ga babu kowa, babu Junaidu a wajen. Mamaki ne ya cika ta ba kaɗan ba. To ina ya shiga yanzu yanzu nan? Ganin tana waige-waige ne ya sanya Ayya tana dube-dube tare da faɗin, Me kika gani ne?" An ɗauke kanta kawai ta yi, sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Mu je kawai Ayya, mu ƙarisa asibiti mu duba jikin Nadiya." Ayya ta jinjina mata kai ta riƙo hannunta suka soma tafiya. Har lokacin Nana Asma'u bata dawo daidai ba, wannan kenan. To a can garin Tambuwal kuwa wayar ce ta sake shigo mata, tana duba lambar ɗin ba tare da ta ɗaga ba, ta san ba zai taɓa barin su ba, ba zai taɓa bari ma Mairo, ba zai taɓa bar mata Mairo ba har abada. Shin ko wannan garin za su bari ne su sake komawa wani garin? Ba ta jin za ta iya damƙa Maironta wa mutumin nan da wadda ta san zai iya cutar da ita. Sannan ba ta jin ma za ta iya mai da Mairo wurin danginta, tunda ta san dangin nata cikin hatsari suke na rayuwa. Tabbas ta san Alhaji Bulama ba zai taɓa barin dangin Mairo su huta ba sai ya ga bayan su. Ita ko ba za ta bari tana ji tana gani ta tura Mairo cikin wannan musiba ba. Gwara su ci gaba da yawon su gari gari ita da Mairo kawai. Tun da ya miƙa mata ita a hannunta, to lalle kan yayi kuskure, domin Mairo ta zama diyarta ta har abada. Ba za ta taɓa sanar da ita cewar ba ita ce ta haife ta ba, ba da ita ne a gaba. Da wannan tunani kawai wayarta ta sake yin ƙara. Daddane ta yi wa wayar ƙuri, domin babu abin da ta tsana kamar ta ga kira daga baƙuwar lamba. Sai da aka kira sau uku, na ukun ta yi maza ta ɗaga, don babu ko sallama, ta san ɗaiɗai wasu iya shege ne. Ta san dai ko ba komai tana daidai da kowane shege. Daga ɗaya ɓangaren kuma dariya ya fashe da shi, kana ya ce, "Bintu kenan, ina Mairo ta? Da fatan dai lafiya." Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Alhaji, barka da rana, baki amsa min tambaya ta ba, ina Mairo?" Kasa furta komai ta tana tunani ta yadda aka yi Alhaji Bulama yake samun layin ta. Tabbas dole ta tattara Mairo su bar garin nan su hijira kafin ya cin musu. Kina ji na Bintu? Mairo amana ce a hannunki, kuma na san kina son Mairo fiye da komai a duniyar ki, to ki ci gaba da kula da Mairo har ƙarshe dai burin ta ya cika a duniya, kana kuma burina ne ma ya cika a duniya ta na auri Mairo, na ba ta duk wani kulawa da gatan da ta kasa samu daga danginta. Dadda ne ta katse su da faɗin, "Alhaji, yanzu a shekarun kan nan kana tunanin auren yarinya ƙarama kamar Mairo? Haba Alhaji, don Allah ka ƙyale mu haka mu huta, ka ƙyale mu. Wallahi Mairo sai soyayya ta da duk wani kulawa ta ya ishe ta. Allah ka dakatar da ita da faɗin, "Bintu kenan, ashe har yanzu kin isa ki sanar da ni abin da zan yi? Idan ban mance ba, da hannayena na ɗauki Mairo na miƙa miki lokacin shekaru 20 baya da suka wuce. Ni na baki Mairo, kin ga kenan dole ne ki dawo min da ita hannuna, ba dawo da ita ba zai wahala ba. Kar fa ki yi tunanin za ki taɓa ɓace mini ne a faɗin ƙasar nan, domin kuwa duk yanda kika tafi ina mai tabbatar miki da cewa zan cin miki." Daga haka bai saurari cewar ta bai katse wayar shi. Daddade ta bi wayar da kallo tana tunanin lamarin kai ina bata gama halokin da zai raba ta da Mairo ba ko waye shi. Duk ƙarfin arzikinsa da ƙarfin mulkinsa, Mairo diyarta ce, duk bala'in da za ta yi sai ta yi. Ta ƙarishe tunaninta tana wani huci tamkar mai shirin faɗa ne. A can ɗaya gefe ko na labarin namu, dukansu sun yi cirko-cirko kamar zakaru a cikin asibiti. Ga mahaifiyar Nadiya sai kuka take, amma fa a gefe ɗaya ana Lamiɗo na ta bata baki la Suka iso, amma na bata baki da su Lamido. Suna ganin sun ƙariso, da sauri ta tare su. Na Hafsat kuwa ta yi lamo a jikin Uncle Suraj, idanunta gaba ɗaya sun koɗe alamun ta ci kuka. Daga ita har Suraj dole ne su baka tausayi. Cikin sauri na Asma'u ta ƙarisa gare su haɗi da zama a ɓangaren Uncle Suraj ta dama, ta shiga lallashin su daga shi har na Hafsat ɗin nan. Lamido ya sanar da Ayya an shiga aiki wa Nadiya saboda hatsarin da ta yi ba ƙaramin hatsari ta yi ba. Kowa ya yi shiru yana tunani da kalan addu'ar da yake a zuciyarsa da kuma bakinsa. Wannan kenan a asibiti abin da ke faruwa. To a can cikin jihar Bauchi a garin Misau kuwa, babba ne na tarar da shi zaune tsakiyar gida yana cin abinci kafin lokacin komawa kasuwa ta ya sake jin motsi daga cikin rumbu. Tun da ya jiyo motsi kaɗan har sai da ya ji da gaske ne fa motsi. Ya yi wurin ƙuru ba tare da ya ci gaba da cin abincin ba, kamar yar kyanwa haka ya hango ta tana fitowa daga cikin rumbu buhuhuna. Mamaki ne cika babba, abin ya so ya bashi dariya, banda yarinta irin na Dijo, ina zaki shige tsakanin buhuhuna na abinci? Idan kuma tsautsayi ya auku buhu ya faɗo miki kuma fa? Ya girgiza kai tare da yin murmushi. Tana leƙe alamun tana son fitowa, kana ce, "Fito abinki Dijo, ai gaje bata nan." Da sauri ta fito, tana fitowa daidai lokacin da inna ma ta fito ta ji maganar babba, ta san da Dijo yake yi. Ita ma inna mamaki ne ya cika ta ganin Dijo ta fito daga rumbu, ashe tana nan ta ɓuya. Ita kanta inna sai da Dijo ta bata dariya. Babba ya lura da yadda Dijo ke riƙe da hannun inna suna idan ta yayi raurau. "Subhanallah Dijo, me ya samu hannu?" Ta tambaye ta da kulawa. Nan fa inna ta ƙariso tana faɗin haka hannun nata ya dawo da ciwo ta shigo. Taho mu gani, ta ƙarishe tare da jawo ta ɗaki. Sosai hannunta ya ƙone, abin tausayi idan ka gani. Inna kamar za ta yi kuka, sannan Dijo ta ba su labarin ƙunar da ta yi mata. Duniya abin tsoro ne, ka sa ruwan zafi ka ƙona ɗan mutum dan ba kai ka haife shi ba, sai ka ce wani kaza. Nan fa babba ya shiga haɗa mata maganin gargajiya inda ya barbaɗa mata auren ƙunan nan, inda ya ire-iren abubuwan da zai na magungunan gargajiya. Inna ta zuba mata abinci a plate na dankalin Hausa ta ci ta yi nak, sannan bacci ya gaba da ita. Har ɗakin inna ta kai ta, ɗaki ta kai ta, ta kwantar da ita kan gado, ta rufe ta gado mai rumfa. Zaune take a gefe ta haɗa ƙuru ta tafka tagumi, idanunta cike da hawaye, yana tausayin yarinyar nan yana ratsa ta. Haka ta dawo da daga tsakar gida ta tarar da babba na shirin koma kasuwa. Zama gefensa tai tana dubansa. Dubanta shi ma ya ce, "Ta yi bacci ko?" A hankali ta amsa masa, kana ta ɗan muskuta tare da faɗin, "Yanzu malam haka za mu zuba ido ana cutar da yarinyar nan? Malam, ba za ka dubi magana ta ta kwanaki ba?" Babba ya shiru yana nazarin maganar ta, kana ya sauke ajiyar zuciya ce, "Shikenan, babu damuwa. Idan na taso daga kasuwa zan samu Malam Dalha mu yi magana. Idan ya so ko gidan mai unguwa ne za mu je, ba damuwa. Na fahimce ki, tabbas zaman yarinyar a hannun Gaji akwai cutarwa. Na san da niyyar taimako kai kika yi hakan ɗin. To babu komai Bilki, na miki alkawarin wannan karan da yardan Allah Dijo ba za ta koma gidan Gaji ba." Ya ƙarishe yana duban matar tasa wadda farin ciki ya gaza ɓoyuwa a fuskanta. Allah na dab da cika mata burinta. Kallo ɗaya yawa matar nasa yake jin daɗin ganin farin cikinta. A can babban birnin tarayya Abuja kuwa, kallo ɗaya ya yi ma Nasar ya watsar. Sandarsa da yake dogarawa da ita ya kama, ya miƙe tsaye ya sake duban Nasar da ke zaune, sannan ya ce, "Nasar, na yarda da kai 100%. Na san ba za ka yi failing ba, kuma ba za ka ci amanata ba." Dattijo ne ɗan kimanin shekaru 70 a duniya ya faɗi haka yana duban Nasar ɗin. Lallai kan akwai rikici da dama a labarin nan. To ni na ma kasa gane ɓangare nawa ne labarin nan yake ɗauka. Ni kan anya banda Zubaida na taɓa shiga labari mai sarƙaƙiya da ɓangare-ɓangare irin wannan. Zubaida ya fi wannan sarƙaƙiya da ɓangare-ɓangare. In bai fi shi ba za su zo ɗaya. Ku dai mu je zuwa a cikin littafin Fuska Uku, littafi na biyar, don jin yadda za ta kasance. Haka ya yi masa ƙuri da ido. Babu ko ƙifta idanu yanda take kam wayo Allah faman murmushi. Shi ɗin ma murmushi yake kwance kan kyakkyawan fuskar shi. Asma'u ta tsargu da kallon da Junaidu ke mata wanda yake binta da shi. Dan ware idanu ta kana ta ce, "Ya dai? Ya dai?" Junaidu ya ɗan murmusa haɗe da girgiza kansa kana ya ce, murmusawa ya ƙara yi tare da girgiza kansa kana ya ce, "Has anyone ever told you that you are so beautiful? And especially when you da kike murmushi, when you are smile?"
Ya ƙarshe maganarsa tare da kanne mata ido ɗaya. Murmusawa ta sake haɗi da rufe fuskanta da tafin hannunta, ta ce, "You are so funny. Now is your turn. Ka bani labarinka kafin su soma neman mu a ciki." Junaidu ya ɗan gyara zamansa kana ya ce, "Kin shirya ma hakan? Will it be okay if I start calling you beautiful, beautiful?" Kallonsa ta yanda ya maganan ne da iyakar gaskiyansa yake magana, ta sunkuyar da kai ƙasa. Ganin ta yi shiru kamar mai tunani ne ya sanya ya matso da kekensa kusa da ita. Kana ya ɗan sassauta muryarsa, "Asma." Bata ɗago ta dube shi ba, bata bashi amsa ba. Kwantar da murya ya sake kamar mai son yin raɗa. "Asma, I'm so sorry idan baki ji daɗin magana ta ba, and I promise ba zan sake ba. Amma ko baki ƙyale ni in kira ki da beautiful ba, in my heart zan ci gaba da kiranki beautiful." Wani irin yanayi take ji wadda bata taɓa tsintar kanta a cikinsa ba. Jin muryarsa take yi yana ratsa duk wani sassan jikinta. Ji take tamkar a wata duniya ta daban take. Junaidu na hankalce da ita, shi kanshi ya san plan ɗinsa yana tafiya yadda ya kamata. Dan gyaran muryarsa ya kafin ya ci gaba da faɗin, "Asma, labarinki ya yi shige da nawa. Ni ma na rasa iyayena duka, sai dai ni ba ni da wasu relatives a ƙasar nan saboda iyayena ba 'yan ƙasar nan ba ne. I was very young when my parent passed away. Ban san kowa nasu ba, ko da na tafi ƙasar mu ma, ƙasar su ma ni ban san ta yadda zan so ma neman dangin mu ba. I have no family. I am all alone." Ya ƙarishe cikin sigar tsananin damuwa da tsananin tausayawa kansa. Tun da ya soma magana take dubansa, tausayinsa na ratsa bargo da tsokar jikinta. Hannunta ta sa ta ɗan goge hawayen da suka zubo mata, kana ta ce, "Allah sarki. Labarinka ya fi nawa abin tausayi, saboda ko ni babu iyayena, ina da ƴan uwa waɗanda suke matuƙar ƙaunata. Allah ya gafarta wa mahaifanmu baki ɗaya. Insha Allahu wata rana za ka samu danginka." Ta ƙarishe hakan da murmushi a fuskarta. Junaidu ya amsa mata da amin yana mai hango fuskar Suraj a tattare da Asma'u. Tabbas ji yake kamar ya shaƙe ta a wajen ya ƙuntata wa Suraj kamar yadda ya ƙuntata masa, amma dole zai bi komai a sannu muddin yana so ya cimma burinsa. A ɗaya gefen kuwa na labarin namu, ɓangare ɗaya, zaune yake a ofishinsa, kanshi ya yi shiru yana nazari yana kallon hoton cikin wayarsa. Shi kanshi ne ya soma tsoron kansa, ya soma yarda da batun Ayya. To ko dai da gaske aljana ce ta aure shi? But now how could that be possible? No, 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 no. Baya so ya sa ransa da gaske haka ɗin ne kuwa. Zai ci gaba da addu'a mahaifiyarsa ta taya shi, idan ma wani abu ne ke faruwa da rai da shi a rayuwar shi, ko da a ɓoye ne, Allah ya bayyanar masa. Sai dai kam ya ɗauki alwashi wa kansa cewar ba zai ƙara neman wata ya mace a doron ƙasa ba, kada ya jefa rayuwarta cikin hatsari. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kana ya furta a hankali, "Allah miki rahama Nadiya. Nadiya ta tafi ta bar mu." Ƙaran da wayar talfo ɗinsa ta yi ta gefen na gefensa ne yasa ya san ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. A hankali ya ɗaga wayar ɗin haɗi da karawa a kunnensa. "Yes, Janet." Ɗan dafe goshinsa yana mai sauraron sakatariyar nan nasa kana ya ce, "Okay, send him in please." Daga haka ya ajiye wayar, ya ɗan yi jim kaɗan Nasir ya shigo ofishin nasa. Da sauri Nasir ya ƙariso haɗi da miƙa wa Suraj hannu, suka yi musabaha lokaci guda suka gaisa. Kana Suraj ya nuna wa Nasir kujera tare da faɗin, "Please sit, Anthony." Nasir ya zauna ya yi ma Suraj godiya. Gaisuwan ta'aziyya Nasir ya sake wa Suraj da kuma rashin da aka yi masa kafin ya sauko masa zancen wanda ya shafi kasuwancinsu. Suraj ya ɗauki wata jarida da ke gefen tebur ɗinsa ya nuna wa Nasir yake faɗin, "Na ga an saka wannan estate ɗin a kasuwa." Nasir ya matso sosai yana kallon estate ɗin nan kana ya ce, "Na gani nima a wasu jaridu." Suraj ya ɗan jinjina kai kana ya ce, "I think I am interested in get the contact with the owner as soon as possible and keep me posted. Na yi ta neman wayan Lamido bai shiga ba, amma tun da ka zo shi kenan." Nasir ya jinjina kai ya ce, "Okay sir, right." Ya fice ya ƙarshe yana ƙoƙarin miƙewa haɗi da sallama wa Suraj. Har sai da ya je bakin ƙofa Suraj ya kira sunansa. Dawowa ya yi bayan Nasir ya yi au yana auren Suraj ɗin nan cike da risinawa girmamawa kai. Suraj yana gama faɗin haka, "About that girl, yarinyar da kake nema mata aiki, ƙanwar matar taka." Ya yi murmushi cike da jin daɗi ya ce, "Sir."
Nasar ya ɗan yi murmushi kana ya ce, "Ai na ga yallaɓai, kwana biyun nan kai ma baka zauna ba ne, sannan gashi an maka rashi, shi yasa kawai na bar maganan zuwa wani lokacin." Suraj ya jinjina kai kana ya ce, "Haka ne, babu damuwa, kana iya zuwa da ita gobe insha Allah." Nasir ya yi murmushinsa ba kaɗan ba cike da farin ciki ya ce, "Really, sir? Thank you, sir. I am forever grateful. Na gode, sir." Murmushi kawai Suraj ya kana ya ce, "You have always been at good service to the company and this is the last. Wannan shine ƙaramin abin da zan iya maka. Kana da amana sosai, Nasar. Na yarda da kai. Duk wanda zaka kawo kamfanin nan mai amana irin ka ne, ba ni da matsala da kai." Nasir ya sake godiya cike da jin daɗi irin yadda Siraj ya yarda da shi. A gefe ɗaya kuwa na ɗaya ɓangaren labarin namu, Lamido na shigowa gida ya hango Malam Sulai zai tafi ɗauko Nana Asma'u daga foundation ɗinta. Cikin sauri ya fita daga motarsa ya nufi Malam Sale yana sanar da shi zai tafi ɗauko Nana Asma'u ne, lokacin tashin ta yayi. "Malam Sale, ka bar shi ne, zan ɗauko ta," cewar Lamido. Kallon mamaki Malam Sale ya bi shi da shi kana ya ce, "Ranka shi daɗe, kar ka damu, aiki na ne wannan." Lamido ya sake murmushi ya ce, "Kar fa ka damu, ni ne na sa kaina." Daidai lokacin da Ayya ta ƙariso tana gyara mayafinta da take yi wa Malam Sale in faɗa. Ganin Lamido wajen ne ya sanya ta faɗaɗa murmushinta suka shiga gaisawa. Nan Malam Sale yake sanar da ita buƙatar Lamido. Ayya ta dubi Lamido da murmushi ta ce, "Anya ko sarki zaka iya kula min da ɗiyata har ka kawo ta gida ƙalau?" Lamido ya murmushi cikin jinjina kai da kana ya ce, "Insha Allahu ayyar mu, na miki alƙawarin kawo miki ɗiyarki har gida sound and safe." Murmushi ne akan fuskarta ta jinjina kai tana hango wani al'amari a idanun sarki kamar yadda take kiran Lamido kana ta ce, "To shikenan, tunda ka ce haka, bari in koma ciki na ɗan haɗa muku abu kafin ku dawo, shikenan." Murmushi fal a fuskar Lamido yana sinne kai sannan ya fara faɗi, "Yauwa ayyar mu, idan na dawo akwai maganar da nake so mu yi da ke." Ta amsa masa tare da jinjina kai, zuciyarta fal inda hasashenta ya kusa tabbata. Daga yadda take ji haka take jin farin ciki. Tsaye a jikin windo tana hango su, murmushi take har Lamido ya fice. Cikin zuciyarta ta ci gaba da raya abubuwa da dama. Lokaci guda ta sauke labulen ta shiga dialing na namban mijinta ko ya sauka lafiya. Wannan kenan. Suna harabar foundation ɗin yana jira a zo ɗaukar ta kafin ya tafi, yayin da sauran ma'aikatan wajen suke musu sallama suna tafiya. Idan ka gansu dole su baka sha'awa yadda suke farin ciki. Nan suka hango wata bakar mota Marsandi ta danno cikin foundation ɗin. Junaidu ya dube ta da murmushi a fuskar sa kana ya ce, "Ina ga direban ki ya zo, zan yi kewarki kafin gobe, Asma." Mamakin motar da ta gani ne ya hana ta amsa masa maganar ɗin. Da gaske motar Uncle Lamido take hangowa yana shigowa cikin foundation ɗin. Junaidu ya bi ta da kallon mamakin yadda take kallon motar. A hankali shi ma ya maida dubansa ga motar. Lokaci guda jijiyoyin kansa suka mimmiƙe lokacin da ya sake arba da ɗaya daga cikin fuskoki uku waɗanda ya fi tsana a duniya fiye da komai a rayuwarsa. Ji yake tamkar ya yi tsalle ya shaƙe sa sanda ya hango su ya nufo su da murmushi a fuskarsa. Nana Asma'u murmushi ta yi wa Lamido domin tarbansa. "Uncle Lamido, yau kai ne a foundation ɗinmu? Da ka sanar da ni kana tafi da na sa an shirya maka wani abin. Gashi lokacin tashi yayi, mutanen namu sun fara tafiya." "Sannu da zuwa, uncle." Murmushi Lamido yake yana duban ta yadda take burge shi, komai nata a nitse. "To sannu Nana, mu gaisa face mana." Gefe guda ko yanzu na zo ɗaukan princess ne ni, ba wai ziyara na ka ba. Idan princess ta min izini sai mu ƙarisa na buɗe mata murfin mota, saboda Ayya na gida na tana gida tana haɗa mata abin da ya kamata. Murmushi tai tana duban sa. Lokaci guda kunya ya rufe ta. Murmushi shi ɗin ma ya yi mata kana ya ce, "So shall we go?" Jinjina masa kai ta yi tare da gyara zaman hijabinta. Da sauri Lamido ya ƙarisa ya buɗe murfin mota ya ɗan matso mata da shi kusa da shi. A daidai lokacin Nana Asma'u ta juya ga Junaidu wadda ta bar shi a zaune a wajen, sai dai ga mamakinta babu Junaidu a wajen. Ɗan leƙe-leƙe ta yi domin ganin da gaske ɗin ne baya wajen. Murmushi kawai ta ɗanyi haɗi da girgiza kai don ta san Junaidu mutum ne wadda baya son mutane sosai. Lamido da kansa ya buɗe mata murfin mota sai faman treating ɗinta yake tamkar sarauniya. Abin har ya baiwa Nana Asma'u mamaki. Yana abu tamkar wadda menene yake bata sabon kulawa. Sai da ya biya ta store ya mata shopping duk da ta ki amsa. Abin da ya saya mata wasu irin abubuwa ne. Lokacin da ta masa maganar ba ta son shopping ɗin sai cewa yayi, Ba za ta iya faɗa wa Suraj haka ba aiko ba laifi. Idan kuma ta ɗauke shi daidai da Suraj, to ya kamata ta amshi kyautarsa. Da waɗannan dalilai Lamido ya kashe wa Nana Asma'u jiki har suka iso gida. Suna saukowa ko motar Suraj na shigowa, yayin da Nana Hafsat take makale a window ta yi saurin fitowa da ta nufi wurin Suraj yadda yake ƙoƙarin fitowa daga motar. Tsalle ta ta rungume shi tana mai masa sannu da dawowa. Lamido ya bi ta da mugun kallo yayin da Nana Asma'u ta faɗaɗa murmushinta ta nufi kawun nata da ‘'yar uwanta. Sam Lamido baya son zaman Nana Hafsat a gidan, gashi kuma yanzu dole za ta zauna tunda mijinta baya nan. Tsaki kawai yayi cikin ransa suna aika wa juna mugun kallo. Dukansu biyun kowa na yi ma ɗan uwan shi mugun kallo. Sweetheart, ya jin daɗi? Ahidjo ya isa lafiya ko? Na yi ta trying na layinsa but ba na samun shi. Suraj ya faɗi haka yana riƙe da Nana Hafsat a gefen ƙirjinsa. Makalewa ta cikin jikinsa ta sake yi tana zube masa shagwaba. Suraj ya miƙe ya miƙa hannunsa ɗaya ya kamo Nana Asma'u suna gaisawa da Lamido da yake riƙe da shopping bag nata. Kallon muna da magana da Suraj ya yi wa Lamido kafin ya dubi Nana Asma'u ya ce, "Sweetheart, ya foundation ɗin naku? I hope komai na tafiya normal." Cike da jin daɗi ta ce da shi, "Komai lafiya uncle, ina jin daɗi na sosai." Ya yi murmushi kana ya ce, "Glad to hear that." Wani murmushi ne ta yi yayin da a gefe guda wani haushi ne tokare Nana Hafsat ganin yadda kowa yake son faranta wa Nana Asma'u. Wai me ke shirin faruwa da ita ne? Ta lura uncle na son baiwa Nana Asma'u matsayi daidai da nata a zuciyarsa, dole ta san abin yi right now. Lamido na barin gidan ko bai bar wurin bai bar gidan ba sai da suka yi dinner. Kowa ya fahimci Lamido yana kula da Nana Asma'u ne. Da alama sauran jama'an gidan sun yi na'am idan aka cire Suraj, wadda shi kam dai da saura. Lokacin da Lamido ya miƙe domin yi musu sallama, Suraj ya bi bayan shi. Lamido ya kai bakin ƙofa ya jiyo muryar Suraj yana bayansa. "You and I need to talk." Suraj ya faɗi haka babu alamun wasa a tare da shi. Murmushi Lamido ya kana ya ce, "Okay uncle." Murmushi Suraj ya ce, "Uncle, kai banda yanzu. Ba dai ni ba." Babu musu Lamido ya take masa baya. "Lamido, ka san na san ka fafarar sani, na san kalan neman matanka. Wannan dalili yasa ba zan bari ka nemi wannan da take kusa da ni ba, saboda na riga na san komai naka, zaka cutar da ita. Don't ever start, Lamido, ba na so." Murmushi Lamido ya kana ya gyara zaman biron da yake ajiye a jikin shi a komai. Ya dube shi kana ya ce, "Suraj, I love your sister, ko kuma in ce yarka. My intention for her are pure. Please Suraj, let me." Kallon sa ya bai bari ya karisa ba, ya kwafa tare da kyafta ido kana ya girgiza kai ya ce, "Lamido, kar ma mu fara fa. Kar mu fara abin da zai jawo mana saɓani ni da kai. You are like a brother to me. Nana Asma'u ‘'yata ce, kar ka manta ni fa kawunta ne. I love you, but I don't want lose either of you. Please try to understand me. I am only trying to protect my ‘yata." Na fahimce ka Suraj, na san hakan din. Zan tabbatar maka da ba zan taɓa cutar da ita ba. And I am the right man for her. Have a good, good evening. Yana faɗa haka ya tashi ya miƙe ya nufi ƙofa cike da sauri. Nana Hafsat da take makale tana sauraron su da sauri ta bar wajen, zuciyarta na mata wani mugun raɗaɗi da ƙuna. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa hakan ɗin da ya kasance. Na tarar da dattijon nan ya fashe ne da wani dariya yana duban Nasar, kana yana bubbuga sandar hannunsa a jikin center table ɗin da ke wurin tare da faɗin, "Very well, very well. Da kyau Nasar, a yanzu ne na yadda da kai za ka kawo mini Laushi Group har hannuna, har izuwa ɗakin barci na. I want to see him died. Dole zai mutu bayan na mallaki kamfanin nan kamar yadda mahaifinsa da wansa suka mutu." Ya sake yin wata murmushi cikin nasara sani muryarsa wadda take da nuna alamun tsufa ya zuciyarsa ya ci gaba da faɗi, "Mas'ud, ka mutu ka bar baya da ƙura. Ina mai tabbatar maka da cewa zan ci gaba da azabtar da zuri'anka ta fiskoki daban-daban." Murmushi ya sake kane ya ci gaba da zancen zuci, "Hajiya Mairo, baki aure ni ba, to zan auri jikarki wacce kike mafarkin sake ganin ta a rayuwarki.
Ba a faɗa da Bulama a zauna lafiya, har wadda bai zo duniya ba a cikin zuri'arku sai faɗan ya shafe shi, bare wadda ya zo. Yana ida zancensa na zuci suka ci gaba da tattaunawa da Nasar. Nasar na ficewa da kaɗan Lamido ya shigo gidan ɗin, da ƙyar bodyguard suka bar shi ya shige falon. Alhaji Bulama na zaune akan katuwar kujeransa na alfarma. Lamido ya ƙariso ciki yana huci. Murmushi kawai na Bosawa Alhaji Bulama ya yi, kana ya ce, "Me ya kawo ka nan ne? Na ɗauka na maka iyaka da nan gidan har sai ranar da ka cika min burina. Kai baka da amfani." Lamido na huci sosai ya dubi Alhaji Bulama yana faɗin, "Baba, na ji ba ni da amfani, amma ka sani ba zan taɓa yin abin da kake umarta ta da aikata ta ba. Zan yi komai domin na ga na kula da Siraj, but I can't kill him. Ba zan taɓa kashe shi ba." Tsawon Alhaji Bulama ya daka masa, kana ya ci gaba da faɗin, "Kar ka sake kirana da baba, na sha faɗa maka. Za ka ci gaba da kirana sa har sai ranar da ka cika min burina ne za ka zamo ɗana. Sha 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 kawai, ƙaton banza, ni ban ga amfaninka a kamfanin ba. Kana nan kana bin kowace mace kamar matashin bunsuru. To ka tashi ka fice min daga gida, kar ka sake ka dawo mini gidana in ba ni na neme ka ba." Ya ƙarishe maganan shi cikin tsananin fushi da daka masa tsawa. Lokaci guda ya daki wurin Lamido, teburin da ke gaban Lamido da sandar da yake dogarawa. Lamido ya miƙe cikin wani irin ɓacin rai da hucin da yake ya fice daga gida. Duniyar ta masa zafi, bai samu zarafin yin magana ba sai da ya kai wajen baban nasa. To a nan ɓangaren kenan. A ɗaya ɓangaren kuwa, a can jihar Bauchi cikin garin Misau, duhu ya so mai sosai so lokacin da ya shigo garin. Babu wani wadda abin da ya canza a garin sosai, haka yasa bai mance hanyar gidan mahaifin nasa ba. Tun da ta dawo gidan inna aka hana ta fita kowace irin yanayi, sai dai sai Islamiyya. Yau tun da aka tashi take makale a gidansu Hurera, inda ta samu kallon talabijin. Duba agogo kawai take, don agogon bangon su Hurera, ta ga lokaci ya ja sosai, ta san inna za ta neme ta kuma za ta mata faɗa. Cikin sauri Dijo abin da ke bata tsoro, domin san bata ƙaunar ganin ta ɓata wa inna rai. "Hurera, don Allah ki raka ni hanya." Ta faɗi haka idanunta sun yi raurau alamun za ta yi kuka. "Cap, ke ma dai Dijo da neman fitina kike, sarai kin san lungun nan bai da kyau, kika zo kika buge da zama kina kallo. Na fita a daren nan ya munka ila targaɗa ni zai yi, don ya hana ni fita bayan magariban in dai ba makarantar dare ba." Dijo ta zo wuya ganin gidansu Hure ta zo, amma wai take mata wulakanci, cike da masifa take magana. "To kar ma ki raka ni din mana, sai menene in ba ki raka ni ba? Dan kin ga na zo gidanku kallo ko? Ba zan sake zuwa gidanku ba. Waye yake jin tsoron hanya? Kada ma ki raka ni mana, ki zaman ki, ba na son rakiyar." Ta ƙarishe magananta tare da zura hijabinta cikin fushi ta suri jakarta. Hure na biye da ita tana ba ta haƙuri. Dijo ta yi zuciya ta fice, da sauri take ta zubawa cike da tsoron hanya yanda gari ya fara duhu take tafiya. A gefe guda ko miƙewa tsaye Nasar yayi yana gyara zaman suit ɗin jikinsa kafin ya yi gyaran murya. "Alhaji, na yi tsammani komai zai tafi daidai kafin na yarda zan taimaka wa Junaidu. Komai na tafiya, shi kansa Junaidu ƙoƙari yake ya ga Laushi Group ta dawo ƙarƙashin ƙasa. So, I'm sure za mu haɗa team ɗinmu mai matuƙar kyau tare da taimakon Junaidu har mu kai ga abin da muke so." Ƙuru ya yi masa yana dubansa kafin ya ƙarisa saman kujeransa na alfarma ya zauna. Lokaci guda ya jinjina kai ya ce, "Very well. I am glad to hear that. I know I can always count on you, Anthony." Miƙewa Nasir ya yi haɗi da saita suit ɗin jikinsa, kana ya ɗan risina ya ce, "Okay sir, I will go. I will go ahead, sir." Dattijon nan buga sandar da ke hannunsa ya a saman ƙaton wakekin center table da ke gabansa ba tare da ya furta komai ba. Lokaci guda kuma Nasar ya fice daga falon bayan wasu tika-tikan bodyguard sun buɗe masa ƙofa. A ɗaya ɓangare kuwa na ɓangaren labarin namu, likita ne ya fito daga ɗakin tiyata yana zare rufin bakinsa da hancinsa, baki ɗaya suka nufe shi hankali tashe. Ya rasa abin da zai faɗa musu, ya dube su baki ɗaya ransa yana wani irin yanayi, kana ya ce, "Ina mahaifinta?" Da sauri mahaifiyar Nadiya ta ce, "Ni ce mahaifiyarta, mahaifinta baya ƙasa, ya yi tafiya." Jinjina kai likita ya ce, "To shikenan. Can I have a word with you?"
Ai jin haka ne sa jikin mahaifiyarta ya ƙara yin sanyi, ta girgiza kawai girgiza kai tare da faɗin, "Me ya samu ɗiyata, Doctor? Please tell me, sanar da ni mana." Sosai amma ta riƙe ta tana lallashinta, hawaye yana bin kuncinta ita ma. Siraj ne ya ƙariso gare shi, kana ya ɗan jawo likitan tare da faɗin, "Za ka iya faɗa mana abin da ke faruwa?" Jinjina masa kai likita ya suka fara tafiya. Lokaci guda Lamiɗo ya take musu baya. Dokta ya dube su da kyau yadda suka yi cirko-cirko, kana ce, "Ku yi haƙuri, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu." Bai ƙarisa ba Siraj ya miƙe yana hawaye, tuni jikinsa ya bashi Nadiya ta riga ta tafi, tafiya za ta yi ta bar shi. Wannan wata irin ƙaddara ce a rayuwar shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai san lokacin da ya fashe da matsanancin kuka ba. Lamido ya saurin ƙarisowa ya rungumi abokin shi yana bashi baki. Ƙirjin Lamido sai bugu yake, ya san hakan ka iya faruwa. Shi kanshi Lamido bai san Siraj ya kamu da soyayyar Nadiya a ƙanƙanin lokaci har haka ba. Ƙirjinsa na bugu sai bugu yake, ya san hakan kan iya faruwa, bai san ya aka yi nisa a san Nadiya ba. Yanda suka hango su sun fito daga ofishin ne doctor ya tabbatar musu da wani abin ya faru. Ganin Siraj na kuka sharshar ne, Lamido na riƙo shi, yasa suka fahimci Nadiya kan babu. Wani irin ƙara mahaifiyar Nadiya ta sa faɗi da zubewa ƙasa. A guje Nana Hafsat ta ƙariso ga Siraj, suka rungume juna suna kuka sosai. Nana Asma'u kuwa juyi ta yi ga Ayiya ta rungume ta tana kuka ita ma sosai. Allah sarki. Kallo Lamido ya bi Nana Asma'u da shi, wani irin al'amari yake ji game da ita, bai taɓa jin hakan ba ga wata ‘ya mace sai ita. Ji yake kaman ya ƙarisa ya rungume ta a jikinsa saboda har cikin ransa ya ji zafin kukan nan nata. Shin me ke shirin faruwa da shi ne? Shin son Nana Asma'u yake ko kuma menene? Ƙaran da wayansa ya ne yasa ya dawo hayyacinsa, ganin mai kiransa ne yasa ya fice daga wajen domin ya amsa kiran. Hakan ne ma yasa na tattara na yi garin Bauchi, cikin jihar Bauchi a garin Misau. Na isa na tarar da shi zaune yake gaba ɗaya a fadar mai unguwa ana mai da bayani. Mai unguwa ya ji komai ya gamsu da bayani, domin ciwon da yake jikin Dijo kaɗai ya isa ya shaida Gaje bata isa ta yi musun cewar ba ta musguna wa Dijo ba. Mai unguwa ne ya yi iyaka ya yi wa Gaje tsakaninta da Dijo, ya kuma tabbatar da idan ya sake jin ta ya mata wani abu to gaban sarki za su tafi. Gaje kamar mutumiyar arziki sai jinjina kai take tare da faɗin ba abin da zai kuma faruwa. Inna dai duban Gaje kawai take a yadda take rantse-rantse ba za ta kuma musguna wa Dijo ba, tsoron kada a kai ta gaban sarki ne, amma kam ta san wannan ƙarya ce Gaje za ta aikata hakan ɗin, abin da ya fi ba za ta ƙyale ba. Bayan mai unguwa ya sallami matan malam ne sanda mahaifin Ahidjo ya gyara zamansa kana ya soma faɗin, "Allah gafarta malam, dama wani hanzari ba gudu ba, wannan mata kamar yadda kowa ya sani a garin nan ta fi ƙarfin Malam Ardo, ba shi da ta cewa a gidansa sai abin da ta ce. Kuma Allah gafarta malam, yanda ta gama rantse-rantsen nan to a nan ba zai yiwu ba, zai wuya ta aiwatar da abin da ta ce za ta aiwatar. Allah gafarta malam, Ardo zai amince mini, da zai amince mini ina nema wa ɗana Ahidjo auren DJ." Murmushin da ke fuskan Malam Ardo ya kasa gushewa, shi kam hakan zai fiye masa saboda ya san ɗiyarsa ta tsira muddin ta fita daga hannun Gaje. Muryar mai unguwa ne ya katse wa Malam Ardo tunanin da yake, "Anya ko Malam Sanda, yaron nan naka ba shine aka ce ka sallama wa bariki ba? Baka tunanin yaron nan naka ba zai amince da auren da zaka masa ba? Idan aka yi wa Dijo haka ba tare da amincewarta ba, kamar an shiga haƙƙinta ne." Malam Ardo ya katse mai unguwa da faɗin, "Allah taimake ka, ya fiye min daidai. Dijo ta auri kowaye ta rabu da uƙuba na Gaje, zai fiye min sauƙi. Zan yi farin ciki idan har hakan ya kasance. Allah ya taimake ka." Gyara zama mai unguwa ya kane ya ce, "To alhamdulillah, tunda an samu fahimta daga ɓangare biyu kun yi daidai, ku yi shirye-shiryen da za ku yi sai mu saka rana, ni zan sa da kaina." Allah gafarta malam, ban tare numfashinka ba. Sadakin ɗana da ɗaki sadakin ɗana nake tafi da shi idan ba damuwa, ga malam ga kuma Malam Ɗalha ga Malam Mudi ga kanan cikon na ukun ɗin an isa shaidu, a ɗaura auren nan yanzu in tafi da yarinyar nan ta fita daga hannun azzalumar matan nan zai fiye mana. Da sauri Malam Ardo ya jinjina kai kana ya ce, "Wannan gaskiya ne, na amince 100%. Yau ne na san Gaje za ta yi kwana kwana za ta yi tana dukan Dijo, musamman ma da aka kawo ƙaranta. Ni kaina na san yau ɗin nan da ƙyar zan sha a hannunta." Cike da tausayawa suke jinjina wa al'amarin gidan Malam Ardo. Mai unguwa ya jinjina kai ya ce, "To babu damuwa, shaidu sun cika. Malam Sanda, ka gabatar da sadakin ɗanka da sharuɗan aure duk sun cika. Da sauri Malam Sanda ya gyara zamansa haɗi da zaro kuɗin da ya taho da su daga kasuwa, dama ya yi rancen su, wanda aka yi rance an biya shi. A ƙofar gidan mai unguwa aka ɗaura auren Aliyu tare da Khadija akan sadaki ₦20,000 laƙadan ba ajalan ba. Wannan takaitacce kenan. A ɗaya gefe guda kuwa, gaba ɗaya gidan Sinadiya ne suka fashe da kuka kankace menene, dangi da abokan arziki sun cika gida. Allah sarki Nadiya, shi kenan an rufe ta zamo tarihi a ƙanƙanin lokaci. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu shuka kairan a duniyar mu. Yau dai na Hafsat har da saka hijabi kaman ba ita ba. Kana ganin zaman hijabin nan a jikinta ka san bata iya sakawa ba, bata saba ba. Yanda ta koma su kuku da ita ne zai tabbatar maka da cewa mutuwar ya girgiza ta. Ahijjo da Lamido suna tare da Siras wajen makoki. Maza da dama yanda aka kakkafa manyan rumfuna a farfajiyar gidan. Gaban Ahijjo haka kurum yake faɗuwa, gaba ɗaya mutuwar Nadiya ya shiga jikinsu. Tunanin iyayensu ne ya shiga yi yana zarya a kunyansa, haka kurum ya je yana so ya je ya ga gida ya duba iyayensa da zaran an gama zaman ukun Nadiya. Allah sarki, rayuwa kenan. Wannan na ɗaya ɓangaren kenan. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuma gaba ɗaya aka gama komai inda suka kasance. To a can gida a garin Misau kuwa, Dijo ne zaune tsakiyar gida tana wanke-wanke wa Gaje duk da ƙunan da ke hannunta. Gaje na daga gefe tana waƙe-waƙenta. Allah sarki. Tana auna kalan cin uwar Dije da za ta yi. Kai kai kai, yau a bulus za ta kai wa Lado su yi abin da suka ga dama da ita, shi da ‘yan dabansa su Murtala. Wallahi ko babu asi yau sai ta sallama musu wannan yarinyar, in ya so dukansu su haɗu su yi abin da za su yi, ta sallama duniya ita kawai ya fiye mata. Baka hango komai a fuskarta sai idanu da ɗan ƙaramin baki, mummunan baki. Ta yi kwafa tana ci gaba da in gyara rigar ta. Kamar daga sama suka jiyo muryar mutane na sallama. Ganin Hajiya Uwa ce matar mai unguwa ya sanya Gaje miƙewa tana washe baki tare da goge ruwan hannunta a jikin zani tana faɗin, "Lale lale Hajiya, yau ke ce gidan namu, barka da zuwa, lale marhabin." Ta ƙarishe tare da baza musu katuwan taburma suka zauna. Dijo kan baki a sake ta bar wanke-wanken nan ta zo tana bin su Hajiya Uwa da kallo. Tsawa Gaje ta daka mata tare da faɗin, "To mai yaƙin zuba musu na mujiya ko salon ma ki je ki sa su ƙware, za ki tashi ki bani waje ko kuwa?" Dije jiki na rawa ta miƙe ta bar wajen. Su Hajiya Uwa suka bi ta da kallon tausayi. Lokaci guda Hajiya Marka, kishiyar Hajiya Uwa kenan, ta gyara zama ta dubi Gaje ta ce, "Ba zama muka zo yi ba, mun zo mu ɗauki amaryarmu mu tafi da ita ne." Kamar daga sama Gaje ta ji wannan batun. Ajiye kwanon shan ruwan nan da ta kawo musu kawai ta yi ta ce, "Na'am Hajiya, me kika ce?" "Amarya, amarya, amarya kuma a nan gida? Kai, ina ga ƙila dai a maƙota ne ba nan ba ko?" Uwa ta murmusa kana ta ce, "Ƙwarai kuwa akwai amarya a nan gidan, yanzu haka ita muka zo ɗauka mu tafi da ita." Gaje fa ta rena hankalin nan nasu ba kaɗan ba. Kana ta miƙe ta tsaye kawai tare da gyara ɗaurin zaninta take faɗi, "To annamimai munafukan banza, 'yan sa'idawa masu bacci da ido ɗaya, ana ruwa kuna irgawa, ku tashi maza ku bar min gidana kafin ci muku mutunci. Ba na sa rashin mutuncin banza, munafurcin banza, munafurcin wofi. A gidan uwar waye kuka ga amarya a gidan nan da za ku zo da shegin munafurci da sa idanu a rayuwar mutane? Ku tashi ku fita min daga gida, ehem." Ta ƙara shi maganar ta tare da shan ɗamara da zaninta tana buga cinya. Miƙewa Marka ta yi haɗi da kwaɓe mayafinta ita ma ta kana ta sha ɗamara ta ce, "To ba dai faɗan kike so ba? To bismillah don ubanki ina daidai da kai kin zo gidanta. Mutumiyar kirki ma idan kika zo min a haka a haka nake, daidai da kuturinki nake, barin faɗa nake yi ba wani abu ba. Ki je ki tambayi tashi na, ina sayan faɗa da kuɗi na dan na yi ta idan ban samu wadda zan yi faɗa da shi a rana ba, balle kuma ke za ki kawo min, wallahi sai in lallasa miki shegen duka a wajen nan." Hajiya Uwa ta miƙe tare da riƙe ‘yar uwanta ta saboda sanin hali aka ce ya fi sanin kama. "A'a Marka, kar ki biye mata, mu aiwatar da abin da mijinmu ya umarce mu mu yi. Kin san dai sanyi ya kaɗa, idan sanyi ya kaɗa maras lafiya ya kaɗa masa kunyansa, to dole zaki ji abin ya motsa, ba laifinta ba ne, ciwon ne ya tashi." Haba nan fa Gaje ta sake hawayo, ni har za a zo gidan nan a yi mini bariki.
Wai ku ga ku masu zaman lafiya, munafukan banza. Babu zaman lafiya tsakanin kishiyoyi, gara ma ku sani munafurci ne. Ku tashi ku fita kafin kuma ranku ya ɓaci. Waye ma zai auri Dijo banda munafurci irin naku? Billahi azim. Ya yake bar ni in tarwatsa wannan shegiyan matan in zubar mata da haƙwara, ta ƙari rashin kunyarta a kaina. Amma wallahi ko da wasa ta kuskura ta miki ban ta miki, zan ci ubanta ko wace ce ita, shegiya jaka irin ki ma mai ƙashin jahilci da ɗiyar cikin ki, wai zaki kishi, mahaukaciyar banza. Eh, lallai kan yau ake yin ta cikin littafin Fuska Uku. Gaji ne ta hayayyako mata Dijo da take makale a bayan ƙofa tana jin komai, kukanta ne ya karu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan babbanta ya aura mata waye sai Allah. Me ya kawo matan baba mai unguwa gidansu? To wai shin da gaske aure aka ɗaura mata kenan? To kuma da waye? Kukanta ne ya tsananta, sai dai da ta tuno za ta rabu da kurkukun Inna Gaje ta yi ajiyar zuciya. Ko kuturu ne ko makaho ne zai fiye mata zaman gidan Iya Gaje baki ɗaya. Ni ma duka duka nan nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen littafin Fuska Uku, littafi na biyar. Mu garzaya zuwa na shidan, wanda ba da jimawa ba zai zo zuwa na goman shi, kamar yadda na ɗaya zuwa na biyar suka zo. To na shida zuwa na goman ma tare za su zo muku.